So ko sha'awa kashi na 5. Akwai lokacin da ke da kanki zaki ce min, "Baby, zo ka ci ni, kana da daɗi, Hajiya babbarka akwai sweet." Faɗawa ta jikinsa tana tura kanta a ƙirjinsa, ya tuntsire da dariya sosai ce, "Ni na faɗa miki, sai kin faɗa min, my special wife. Za ki ji daɗi na sosai, sai na mayar da ke irina in dai za ki ɗauki karatu na idan na koya miki. Ki daina jin tsoron mijinki, kin ji?" Ba ta yi magana ba, yi murmushi ce, "Ita ma magana za ki yi ta ne tunda ni ma na saki baki nake miki zance." Fita ya ce, "Idan kin yi wankan ki zo mu kwanta, kin ji matata?" Fita ya ta kunna ruwa, ta yi wankan tsarki, ta ɗauro towel, amma saboda shirme wai kunya take ji ta fita haka kawai, sai ta zauna. Wardrobe ɗin ya buɗe, ya ɗauko wasu matsiyatan kayan bacci, ya feshe su da turare, yana jiranta, amma ya ji shiru. Tunawa da ya da gidadancinta ya sa shi nufan bathroom ɗin, ya ganta zaune a kan bathtub. Murmushi ya yi ba tare da ta ji sa ba, ya ɗaga ta cak ya yo waje da ita, ya dire ta a saman stool ɗin mirror. Ya ɗauki mai ya shafa mata tare da janye towel ɗin, babu wasa a fuskarsa. Don haka ta ci gaba da rintsa idanunta har ya gama. Ya ɗauki shegiyar rigar baccin. Ban san gidan uban da ya siyo ta ba, saboda a haukana dai sai nake ganin kamar Ra'isa ba za ta iya siya wa kishiyarta rigar nan ta ja hankalin mijinta ba. Sanya mata ya ɗaga ta cak ya fice da ita daga ɗaki, ya nufi samansa da ita, tana wutsul-wutsul ɗinta tana komai, amma bai dire ta ba sai da ya dangana ta da ɗakinsa. Saman gadonsa ya ɗaura ta ya kwanta shi ma tare da kashe fitilan ɗaki, ya janyo ta ya ce, "Yauwa ‘yar ƙwailata, sleep well." Washe gari, saboda kulawar da Marwa ta samu da kuma ɗumin jikin mijinta, bata farka ba sai da gari ya waye tar. Shi ma ji ta ya sanya hannu yana shafa sumanta, ta yi miƙa tare da salati ta miƙe zaune. Ya zuba mata lulu ice ɗinsa, yana jin sautin bugun zuciyarsa na ƙaruwa. Buɗe idanuwanta ta yi a kansa, gabanta ya faɗi. Ta kalli jikinta sosai ta ce, "Wayyo Allah, na shiga uku na." Dariya ya matse ta a jikinsa ya ce, "Kunya ko? Za ki ga kunya." Ya ɗago ta ya ce, "Oya, je ki wanka, ki alola, kin makara, sallar ki yau sai dai ki haɗa da azahar." Agogo ta kalla ta ga 7:30, ta duro daga gadon ta yayi mo blanket ɗin ya riƙe ya fincike tare da janyo ta ita ma suka mirgina gaba ɗaya da breast ɗinta yana ƙoƙarin zara rigar, ta yi ƙwalƙwal da ido za ta yi kuka. Ya miƙe ce, "Kada ki yi min kuka, mu je na raka ki." Ɗago ta ya suka nufi bathroom, ta turo baki gaba ta ja ta cake, shi ma cakewa ya a gurin ya tura nasa bakin kamar yadda ta yi. Ta ce, "Ni dai ka fita, zan yi abuna da kaina, ba sai ka mun ba." Murmushi ya ce, "To na ji, amma za a bani na morning ko?" Kawar da kanta ta yi tana ƙara turo bakinta gaba, ya ɗaura hannunsa a bakinta ya ce, "Allah ya taimake ki baki sallah ba, da sai na tsotsa bakin nan tsaf." Ƙasa ta da kanta ta haɗa ruwan wanka mai zafi, dan ya ga idan ya ƙyale ta ba za ta yi ba. Ya zara rigar jikinta ƙasa, ya ɗaga ta ya sanya ta a ruwa ya ce, "To maza ki yi ki fito, ina jiran ki." Yana faɗa mata haka ya fice, ita kuma ta yi wanka ta ɗauro alola. Ji ta yi ya sake buɗe ƙofan ya shigo, ita da ita ɗaure da towel ta yafa wani a kafaɗa. Kamo hannuwan ta yi riƙo ƙugunta ya sakar mata hot kiss a goshinta ya ce, "Ina son ɗumin jikinki special, yana zafafa ni." Ajiyar zuciya ta sauke, gabanta yana tsananta faɗuwa. Riƙo ta yayi suka fito, ya miƙa mata rigar ta zura, ya nuna mata gurin sallah tare da miƙa mata hijab. Ta sa ta nufi gurin, har yanzu gabanta faɗuwa yake. Da ƙyar take yin sallah, bayan ta idar ta yi azkar ta ci gaba da zama a gurin har ya dawo daga ƙasa, ya zo ya aje kayan da ke hannunsa, ya ƙaraso inda take, ya ɗago ta ya haɗa ta da jikinsa, ya ja ta ya zaunar da ita a gaban kayan. Ya zara rigar jikinsa ya zauna, ya ɗago ta jikinsa ya zauna da ita a cinyarsa, ta buɗe jiki saboda yadda gashin ƙirjinsa ya gogi bayanta. Murmushi ya ce, "Kin cika tsoro Marwa, ni fa ba wani abu zan miki ba. Tunda kika zo gidan nan 2 days bana jin kin ci abincin kirki. Na shiga ɗakin ki na gani naman da na siyo miki na al'ada wanda ake siyo kowace amarya, ko cin sa baki ba. Ni dai ina neman alfarma ki saki jiki da ni, ki bani damar da zaki fahimci wa kike aure, wa yake auren ki, da kanki zaki sanya fetur ki goge bakin sunana da kika yi min da mugun miji. Marwa, insha Allahu ba zan amsa wannan sunan ba a gurin ki, kin ji matata? Dan Allah ki ce ni ba mugu ba ne, zan ji daɗi." Ƙasa take ƙoƙarin yi da kanta, shi kuma ya sake ɗago fuskar ta ya ɗaura bakinsa a nata, ya tallafo kanta sosai ya tsotsa bakinta, idanunta a lumshe. Kawai ta ji numfashinsa na canza, gabanta ya ba da wani ras jin wani abu sakaka.
Kamar maciji a bayanta yana zungurinta. Zuba wa idanuwanta da suke lumshe idonsa suka fara canza kala. Wasu hawaye suka zubo masa, ya janye bakinsa daga nata bayan ya sakar mata da wata irin kasala ya ce, "Buɗe idonki, my special." Hannu ta ɗaura akan fuskarta. Ya yi murmushi ya fara haɗa musu tea. Ya zuba musu farfesun naman rago, ya ɗauki shayi ya kai mata baki ta janye, ya riƙo ta da sauri ya kurɓi shayin a bakinsa, ya ɗago kanta ya buɗe bakinta ya juye mata. Bai cire bakinsa ba sai da ya tabbatar ta haɗiye sannan ya janye bakinsa ya ci gaba da bata tana sha, yana tauna mata soyayyen dankali yana bata a baki tana ci, sai da ya tabbatar ta ƙoshi sannan shi ma ya miƙe ya sake cakumo ta jikinsa, ya janye hijab ɗin jikinta ya ɗora bakinsa a dokin wuyanta yana sakin numfashinsa a jikinta har ya kai bakinsa kunnenta. Duk yanda gabanta ke faɗuwa haka bai hana ta jin saƙonsa yana ratsa ta ba. Sosai take jin wani spark a jikinta, ta lumshe idanunta. Ya gangaro da hannunsa har zuwa ƙirjinta ya fara shafa zannannun breast ɗinta da suka tsaya cak a ƙirjinta. Ya janye riga a hankali ya kawo ta wuya. Ɗagowa ya yi daga jikinsa ya aza ta a gado. Ya zuba mata ido yadda jikinta yake rawa, ya kwanta a gefenta ya ce, "Ki daina jin tsoro na, tsoron da kike ji yasa kike jin zafi. Ki saki jikinki, ba zan miki komi ba." Kama hannunta ya ce, "Ki shafa min baby. Jiya ta yi ƙoƙari da ta iya haƙura ta ƙyale ki, tana jin yunwa sosai, kin ji yadda take miƙa tana hamma ko?" Ita dai Marwa jikinta rawa yake, bugun ƙirjinta har ƙirjinsa yake ji. Kukan da take ƙoƙarin haɗiya ne ƙwace mata. Ta fara tura hannunsa daga breast ɗinta amma ya maza ya sanya bakinsa ya kama kan breast ɗin. Zafi take ji sosai amma bata isa ta yi magana ba. Jikinta ne ya fara rawa saboda zafin daɗin da take ji. Ta lumshe idanunta, bata ankara ba ta ji ya hauro samanta ya fara dannawa, ta kuwa rirriƙe shi tana ture shi. Tuni maganar daɗi ta kau, aka koma shan azaba. Yanda take kuka tana dukansa ta ko'ina tana yakushinsa har da cizonsa a ƙirji, tana wani irin kuka mai ban tausayi amma gogon ya yi nisa. Baba Zulai da ta hawo sama za ta gyara falon ta ji yadda yake gurnani yana ihu. Hankalinta ya yi mugun tashi don tun da take bata taɓa jin haka ba, ƙaton namiji mai aji da isa yana ihu yana kiran sunan gidan daɗi. Da gudu ta sauka daga sama saboda tashin hankalin da ta jiyo ya girma tunaninta. Ta san wannan ganƙamemen mara tausayi kashe 'yar mutane zai yi. Bata san sanda ta kama hawaye ba, ta ɗaga hannu sama ta ce, "Allah ka ceci marainiyarka." Dama haka mutumin nan yake jarababbe. Yana gama an tayo mata ɗin shi ya kwanta laƙwas a jikinta ya sauke ajiyar zuciya. Yana jinsa har yanzu yana yawo a gajimaren daɗin yarinyar ya isar masa. Tun da yake leƙe-leƙensa bai taɓa ciyo gidan daɗi mai daɗin nata ba. Tabɗi, akwai rikici a gaba. Dole ya lallaɓa matarsa ya ci gaba da kwashewa. Ga zunduma-zunduman breast ɗinta suna ƙara fusgarsa. Sun jima a haka kafin ya ɗaga ta ya zara Hajiya babbarsa daga jikinta ya kwanta a gefenta. Ya janyo ta jikinsa ya ce, "Ki yi haƙuri my special. Za ki saba da Hajiya babbata. Ki bani haɗin kai, duk abin da kike so a duniya zan miki." Yana faɗin haka ya ƙara shigewa jikinta tare da sake ɗaura hannunsa a saman breast ɗinta yana shafawa tare da jan ɗinta. Ta sake ƙara sautin kukanta da ƙarfi ta ce, "Mugu macuci, wallahi sai Allah ya saka min insha Allahu. Hajiya babbarka sai ta daina motsi." Dariya ya tuntsire da ita ya ce, "Ke za ki fara kuka idan ta daina aiki. Dama ita sweet ba damanta ta yi ba, ke kuwa daga ganin ki harija ce." Shiru ta bata ce masa komai ba. Tabbas ango yake jin sa da gasken gaske har ransa. Bai taɓa yin auren da ya samu yadda yake so ba, yake jin yadda yake so da matarsa kamar wannan. Har zaman dadiro ya sha ajiye mace amma ƙyanƙyaminsa baya barin sa yi mata yadda yake so. Wasu hawaye suka zubo masa, ya miƙar da ita a jikinsa yana jin dama ita ya fara samu a matsayin mata da rayuwarsa bata lalace haka ba. Bai taɓa mayar da haram abincinsa ba. Ya san da ita ce matarsa tun farko da ba zai fita ya zina ba, tunda ya haƙiƙance ba zai taɓa cin gidan daɗi mai daɗin nata ba. Ruwan zafi ya haɗa mata, ya ɗauki wani maganin kashe zugi ya zuba mata a ruwan, ya ɗaga ta cak ya sanya ta a ciki, ta ƙanƙame jikinta tana tauna haƙora ta ce, "Zafi Alhaji." Rufe mata baki ya ce, "Ban san Alhajin nan.
Ya fita a bakin ki Marwa, ki kira ni duk sunan da ya miki amma banda Alhaji. Daga fuskar ta ya ga yadda take hawaye, saurin cewa, "Subhanallah, me kuma abun kuka?" Sake ƙara ƙarfin shashsheƙa ta yi, ta taɓa baki ta ce, "Ba na ce maka zafi ba, ko ka ce min sannu? Ni ka tashi ka tafi kawai, ai daman na san kashe ni kake so." Sake rufe mata baki yana murmushi sosai za su je da yarinyar. Shagwaɓa halittar ta ce. Ya ce, "Shi kenan, sannu, ba zan ƙara ba, kin ji?" Limshe idanu ta ya miƙe ya ɗauko liquid soap ɗin ya matsa a hannunsa, ya ɗauki wani soso mai laushi ya fara mata wanka. Bayan ya wanke ta tas shi ma suka yi na tsarki, ya ɗauko ta suka fito tare suka shirya, yana ta tattalinta da nuna kulawarsa a gare ta. Mai da ita ya kwantar da ita ya ce, "Ki baccin ki, zan je ofis yau. Kin makarar da Kanal Marwan mai dokar bacci ya bige da gyangyaɗi. 10 har da 40 ban fita ba, ko da yake wannan ma yana cikin nasarorinki." Sunkuyawa ya yi kissing lips ɗinta ya juya ya fice cike da nishaɗi. Da takun sakkowarsa daga sama Baba Zulai ta gane shi ne, ta ɗago ta kalle shi ta ga yadda yake harbin iska cike da nishaɗi. Ganin za su haɗa ido ne ya sa ta yi saurin kawar da kanta. Ta zame daga kujera ta ce, "Barka da fitowa soja mazan fama, namijin duniya, uban Ibrahim." Murmushi mai sauti ya ce, "Ibrahim ya kusan zuwa baba, ki kula da yarinyar nan. Tana ɗaki, kar ki barta ta yi tunanin komi, ba na son wata damuwa ta ziyarce ta. Amana ce a gurinki har na dawo na karɓi kayata." Sake sunkuya yayi, "Ina godiya baya goya marayu. Allah ya ƙara wa rayuwa albarka." Fita ya da sauri ya shiga motarsa ya fice daga unguwar. Bai jima da fita ba, Baba Zulai ta miƙe ta hau sama ta ƙwanƙwasa ƙofar. Da ƙyar ta sauko ta buɗe mata, sai yanzu take jin sabon zafi. Murmushi ta mata ta ce, "Sannu ‘'yan nan." Ƙasa ta yi da kanta Baba Zulai ta kamo hannunta ta ce, "Zo mu je ƙasa a gyara muku nan ɗin ko?" Ba ta yi musu ba suka fara hirarsu. Ta zauna tana ta yi mata hira, sai gashi ta ware tana dariya. Daidai lokacin suka ji an taɓa ƙararrawar falon. Baba Zulai ta miƙe da sauri ta ce, "Waye?" Muryar mace suka ji, mamaki ya cika Baba Zulai saboda ta san sojoji su suke gadin gidan. "To waye? Wace ce wannan?" Buɗewa ta yi, Helen ta yi mata murmushi ta ce, "Sannu baba. Ina fatan ban yi ɓatan kai ba, nan ne gidan Colonel Marwan Ibrahim Darma ko?" Kallonta ta yi ta ce, "Eh, nan ne madan, lafiya?" Murmushi ta kuma yi ta raba ta shiga ta ce, "Matar gidan nake nema." Da sauri Baba Zulai ta ce, "Ai bata nan, tana China tana haɗiyar tsutsotsi. Ni dai fatan da nake kada Allah ya haɗa ta da wannan ciwon da ake faɗa a BBN na Karana Ventus, ta zo mana da shi mu shiga uku." Sosai tsohuwar ta burge Helen, ta samu abokiyar aiki da alamun akwai nasara a tafiyar tata. Ta ce, "Kai ya baba, ba ita nake nufi ba, wannan matar waccan gadi ce yanzu matar gidan da ta zo." Ta duba Marwanatu da ke zaune tana kallon su ta ce, "Da gani babu tambaya ke ce Marwanatu, tabbas zaren kalan yadin ne. Don Allah baba, baki ga tsantsar dacewa a cikin lamarin nan ba?"